Gobe ya zagi wannan. Wai sai a saka kana faɗa da magada annabawa, kana faɗa da kaza. Su hukuma suna faɗa da malaman, suna gaba da su, suna ganin sun hana su sakat. Wallahi 'yan siyasan nan in suna da yadda za su binne malaman nan, wasu daga cikin 'yan siyasan nan marasa addini, inda yadda za su binne malaman nan a daina jin ɗuriyar su, wallahi sai sun yi. Kuma dare da rana kulle-kulle suke ya za su rufe bakin malaman nan, saboda suna ganin malami ne zai fito ya yi bayani akan zaluncin da ake wa al'umma, ana cutar da su. Ya ja aya, ya ja hadisi, ya yi bakin zancensa da magana Allah da magana annabi. To an zo ana haɗa ka faɗa da shi, ana cire maka aminci da shi. Ya kamata matasan mu ku waye. Kuma abin tausayin shine mutum ya zo ya rinka aiki da abin da bai sani ba. Wallahi malaman addini nan da aka zaga a lokacin, kai Allah mai iko, na rantse muku da Allah, tun da aka yi Najeriya a iya sani na a ƙarancin shekaru na, ba a taɓa samun lokacin da malamai suka ritsa gwamnati, suka nuna mata yatsa, suka ce ba su yadda da yanayin da ake ciki ba, suka yi bayanin kuncin da ake ciki, talaucin da ake ciki, matsin da ake ciki. Kuma malamai min khiratin nas, zababbun malaman masu tsoron Allah da imanin da girma da nauyi da dattawansu, su ne suka je. Shugaban ƙasar nan sai da aka zauna ba abin da ba a gaya masa ba, yayi shiru. Ministocin nan duk sai da aka gaggaya musu magana. Duk wani minista da kake jin ya isa, ba wanda bai zauna aka gaya masa ba. Ƙasan nan in ba ku bi a hankali ba za ta watse, za ta baje. Su sun sani, an gaya musu. Wallahi haƙuri suka yi ta bayarwa malamai, ku yi haƙuri, mun san ku jagororin al'umma ne, za mu gyara. Muka ce ku gyara. Wai bayan an gama wannan, wannan iska kurin mara albarka sai je rubuto wani abu daban. Ko kuma da yake ku wahayinku Facebook da TikTok shine wahayinku, abinda Facebook da TikTok aka faɗa social media shine daidai. Ai mun faɗa, mun ce ga abin da aka yi, wani ya zo ya karyata mana. Su sun sani, su jami'an gwamnatin su, shugaban ƙasar shi ma ya sani, ministocin duk sun sani. Dr. Bashir, Allah ya masa albarka, malaminmu ne, Imam Alfurqan, maganganu da kaji ya faɗa da ɓacin rai a Abuja nan, shi ne wakilci malamai ya yi bayani. Profesa Salisu Shehu yana nan, bayan sansala na Istiqama, ku je ku ji maganganun da ya faɗa. Wane ne wane ne, Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Balalau, Sheikh wa, duk sun yi magana. Wane ne wannan ɗan gidan Sheikh Dahiru Bauchi ya yi magana. Waye, duk ƙungiyoyin nan ba wanda bai yi magana ba. Profesa Mansur Sokoto, wane, duk malaman na ƙasar nan gabaki ɗaya suka fito suka yi bayani dalla-dalla, suka ce mun gaya muku, fatan mu ku gyara, mu bara mu ɗauki makami akan kuma, amma za mu isa muku da saƙo. Najeriya tana cin wuta, kuma talakawan nan sun zo ƙarshe, ku ba su abinci, ku sauƙaƙa musu, ku rage kuɗin man fetur ɗin nan, ku yi kaza. Amma wani mara albarka wai sai ya ce wai an ji an ba malamai kuɗi wai don su ce a ƙara kuɗin mai. A lokacin da ake magana akan wannan da wannan masifar da ta faru ta LGBTQ ɗin nan, harkar auren namiji da namiji, Samowa, case ɗin Samowa, male domination, auren dabba, mace ta auri ‘yar uwarta mace, waye waye, abubuwa na kafirci da aka zo aka rattaba hannu, aka sa hannu, shine fa ƙasar take ɗaukan wuta a kai. Wallahi malam, ba a taɓa samu abin da muka yi ittifaqi da mu da kiristocin ƙasar nan ba sai wannan. Muna cikin meeting ɗin nan sai ga takarda daga ƙungiyar kan dukkan fastocinta da rabar rabaran ɗinta su rubuta takarda, sun ce su ma ba su yadda ba Najeriya ta sa hannu akan wannan. Mu ma muka ce ba mu yadda ba, mun gama haɗa musu wuta, ana ƙoƙarin ya za a janye wannan magana, kawai sai aka kawo magana zanga-zangan nan. Shikenan abin ya yi scaling ya wuce. Har 'yan majalisa, abin da majalisa ta fara ɗaukan zafi, wasu sun ce ba su yadda ba gwamnati ta soke wannan abun, ba a yadda ba a zo a ɗora mana wannan abun a Najeriya, a bar mana bala'in da 'ya'yanmu da jikokinmu za su gada. Duk an yi wannan abun.
Ana ƙoƙarin yaya ita kanta gwamnatin tana neman mafita, saboda an haɗe mata kai ga baki ɗaya. Ka duba yadda suka shirya wata tsiya malam, kawai sai suka mai da mu kan zanga-zanga. Gashi sun zo an yi hayaniyar zanga-zangan, an bar wancan zancen, kuma ba a ci nasarar zanga-zangan ba. Kuma yanzu sai a ce malamai su da koma Abuja su je su same su ce ya magana samuwa, bayan kun zazzage su kun tsine musu albarka, sun je su nema muku yanci. To daman mara addini daman shi ya damu ma, mara addini ya damu dan an zo mace ta aure mace? Mara addini ya damu dan namiji ya aure namiji? Mara addini ya damu dan ka je ka aure dabba? A cikin fa abin da yake ƙunshi a cikin wannan jakar fa, nan gaba ba uban da ya sa yarsa ta aure a dole. Za ta ce yancinta ne, ba ta so ta yi, mace yar uwarta za ta nema. Namiji zai iya samun wani namiji gangare ya ce kai ne matata, su yadda su yi aure. Sai gashi a satin nan an kawo mana kes, an je an yi wannan taron. Shekaran jiya a Bauchi wani ya kira ne yake da daddare ce, wallahi wallahi malam, gani a Bauchi a wani hotel, dukkan jihohin arewa waɗannan an tara 'yan auren jinsi matasa daga Kano, daga Jigawa, daga Kaduna, daga kaza, da mata masu auren maɗigo, 'yan lesbians, mace ta auri mace. Ya ce malam wallahi wallahi da idona na gani, na je kama hotel ɗin na ga ana hayaniya a wani hall, na je kawai sai na tarar da gabaki ɗaya maza ne masu auren maza, kawai ana ta musu lacca ya za su rinka auren maza. Wannan shekaran jiya ina da sunan hotel ɗin, na san kuɗin da ƙungiyar ta biya kwana 10 a hotel ɗin za ta yi miliyan 100 ta biya hotel ɗin. A zo a tambaye ni. An tara yaranmu matasa da 'yan matanmu duk northern states ɗin nan, dukkan ainihin wato jihohin nan na arewa, har an fara ɗabbaƙawa, buƙatar su ta biya, da 'yan daudu da mata har ma masu HIV aka ce su ta haɗuwa su ta zinan su kawai su ta abin ɗinsu condom condom. Ya ce a gabana wani yaro yana cewa ga wannan na ce ya zo in aure shi, yana ɓata min lokaci, nawa zan baka in aure ka? Luwaɗi. Shekaran jiya da daddare da misalin ƙarfe 10 dare mutumin ya kira ni ya ce kuma in an nema ka ce ni ne shaida a gabana aka yi. Yanzu haka suna cikin hotel ɗin suna ɗaukan yara matasa aiki masu wannan tunanin halatta auren jinsin, naira miliyan 3 a wata. Yaron da yake ihu yana yawo a zanga-zanga a titi bai da kuɗin da zai kashe, an bashi aiki ana bashi 3 miliyan. Kana da wata aya ko hadisi da zaka bashi ya saurare ka? In an yi taron kaza daga ina ne? Wata ƙungiya ne daga America ne ko Ingila, su ne suka ɗauki nauyin wannan abun. Turawa sun taho za su yi aiki. To kaɗan ma kuka gani, na rantse da Allah kuwa, sai dai Allah ya kiyaye. Ku bi malamanku, ku yi musu da'a tun da sauran numfashinsu ba a kashe su ba. Ku karɓi abin da suka gaya muku na gaskiya. Ba su da wani buri illa su haɗa ku da Allah, ku bi Allah ku zauna lafiya. Alhamdulillahi, galiban malaman kake gani kowa yana da aikin da yake yi daidai gwargwado. Ba mu mai da wannan addinin shine hanyar ci da shan mu ba, wallahi wallahi. Kowa yana zuwa ya fafata ya nemi abin da zai nema ya yi. Da haka kar ku bari a raba ku da malamanku, ku riƙe su hannu bibbiyu. 'Yan duniya ku rabu da su su je su yi ta duniyancinsu. Hasan me nake tunani? Waɗannan 'yan ƙananan yaran namu da jikokinmu masu zuwa nan da shekaru. So ake a wayi gari mu rinƙa rayuwa kamar yadda wasu ƙasashe suke rayuwa yau. Malam, a ƙasashenmu a nan ƙasashen Afirka da wanda ba na Afirka ba, wallahi malam akwai ƙasar da in za ka je ka shekara kana neman wani shahararren malamin addini kana so ka gana da shi ba za ka samu ba, ba a jin ɗuriyarsu kwata-kwata, an rufe su. Kuma akwai musulmi ba malami. Me ba malami? Ba isa ya magana ba. Na farko dai Bai isa ya gaya wa 'yan ƙasar Allah ya ce, Annabi ya ce ba. Gwamnati ko dama in ya kama shi za ta yi. To irin wannan hanyar ake so a kai mu gare shi. Sai iskanci kurum da shedanci ake yi. Irin wannan yanayin ake so a kai mu. Kuma akwai 'yan siyasar da su suna ganin babbar matsalar su shine malaman addini. Malaman addini su ne obstacles ɗinsu. Wallahi muna da rahoto, mun sha ji ana gaya mana da hanyoyin da muke samun labarai na sirri. Za a zo ana taron siyasa, sai a ce, "Wai meye matsalar mu a jam'iyya?" Sai wani ya tashi ya ce, "Ba mu da matsala irin malaman addinin nan masu hawa mambari suna gigita mana mutane. To ya za mu yi maganin su?" Har haka ake tattaunawa ba. Wani ya ce a kakkashe su, wani ya ce a ba su kuɗi, wani ya ce a rufe musu baki, wani ya ce a haɗa su faɗa da mabiyansu, wani ya ce a'a, buhun shinkafa za ka kai musu guda 500, ka ce wa mutane a raba, ka bar shi da wannan su ta faɗa da shi da mamunsa, shi ka gama da shi. Wani ya ce kaza za ka yi masa, ka sanar ka yi masa. Wani ya ce duk hanyar da za su cutar da malaman addini, 'yan siyasa marasa addini suna da shi. Allah ne yake tsare malaman nan. Me yasa? Saboda kada a yi musu magana a gwamnatinsu, su yi ta zalunci, kar a yi magana, su danna hakkin talakawa, kar a yi magana. Yau ɗan siyasa zai ji tsoron wani ɗan iskan gari da yake yawo wanda bai da kowa ma a bayan shi, ɗan hayaniya, ɗan in yayi hayaniya ɗauka a bashi ya sa aljihu ya shiru? A'a, malami mai jan aya da hadisi wanda mutane za su bi shi saboda sun san Allah ya ce, Annabi ya ce yake cewa, shine damuwarsu. To suna nan sun kimtsa siyasarsu, suna ganin suna so su yi siyasarsu ba malamin addini. Da haka suna so su kawo wani generation ɗin da za a yi total elimination of ulama a cikin abin da ya shafi harkar siyasa. Kar malami ya bada shawara, kar malami ya ce mutane ku yi kaza. Haka suke so su yi, saboda watakila sun sha kaye, ko an kada su, ko suna zargin wani malami ne ya kada su, ko kuma masallaci ne ya kada su, ko Allah Allah da ake cewa ɗinnan shi ya kada su. A bar su kawai su yi abin su na rayuwa. Ya zana ga ɗan siyasa yana cewa mu a daina samun harkar addini, mu al'amarin ba addini. To tunda ba addini, ba ka tafi ƙasar arna su je su jefa ma ƙuri'ar ba? Mu ba wani abin da za mu yi shi ba addini, babu. Duk wanda zai zo ya ce wai ba zai taimaki addinin mu, ba zai sa baki akan harkar addinin mu ba, wallahi sai mun kada shi. A sujjada za mu kada shi, a bakin mu za mu kada shi, sai mun ziga mutane sun kada shi wallahi. In kana son sulhu, ka zo mu tafi ka taimaki addini, ka taimaka wa addinin mu, ka taimaka wa musulunci. Dan taimakon talakawa wannan shine taimakon addini. Ba mu da bukata sama da wannan. To so suke yi kar a gaya musu abin addini. Muna nan muna zaune shirme talaka, wannan kiristoci sun yi ƙarfi. Yanzu akan wannan abin da ya faru mun yi bincike. Ka je kai browsing, gashi a fili na faɗa a duniya. Ka ce wane ne the most richest pastor ko wani reverend wanda ya fi kowa kuɗi, wanda ya fi kowa arziki a cikin shugabannin kiristoci? Sai an ƙirga maka mutum 10 wanda suke da jiragen sama. Wannan malaman kiristoci ne na ƙasar ka. Jiragen sama, kamfanoni a ƙasashen waje, kaza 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 kaza. Wallahi lissafin da muka yi, na 10 a cikinsu, na 10 wanda ya fi kowa talauci a cikinsu, the lowest a cikinsu, wallahi sai ya sayi malaman addinin Najeriya nan duka, da su da gidajensu da motocin hawansu da aikin albashin da suke da sana'a da suke duka. Kun gane karatun? Mafi talauci a cikin mafiya wadata a cikin waɗannan kiristocin malamansu na goman ƙarshensu, sai ya sai malaman da a wannan gaba ɗaya, da su da motocinsu da gidajensu. Jiragen sama suke hawa malam, jet jet, yan ƙananan jirage da ake yawo da su, da su suke yawo. Da yake ba gidaje ne, wawa ne kai, wai kana magana wai an ba wai malamin kawai miliyan 16 dolo. What is 16 million? An yi nisa ai.
Ka je ka ga wanda suke samun kuɗi. Baka ji sun yi shiru ba a gwamnatin? Suna ta zuƙa, suna samu. Ka ji wani Kirista ya zo yana zagin malaminsa? Kai ka taɓa ji? Su ba sa cin kuɗin ne? Su kuɗin cocin ma suke cinyewa. Amma ba za ka taɓa jin bakinsu sun zagi malaminsu ba. Sun yi shiru, suna ta tsotsa. Su haɗa kai suke su je a tura. Yanzu a cikin sanatoci, ban san adadin fastoci ba a sanatoci. Ban san iya adadin fastoci a cikin 'yan majalisa ba. Fasto ne, ɗan majalisa ne. A Najeriya fa an yi fa fasto, Osinbajo fa fasto ne, har yau har gobe fa mataimakin shugaban ƙasa. Kaji mutane sun zage shi? Amma da Sheikh Isa Ali Pantami, Professor Isa Ali Pantami, da aka ba shi minista kawai na me? Minista kawai aka ba shi. Duba zagin da aka yi wa mutumin nan. Ka san laifinsa? Saboda musulmi ne, mai gemu ne, mai addini ne. Yanzu da aka cire shi, ai kun huta ko? Ka je ka bincika kujerar waye akan ta. Kuma mai dan arewa ya samu. Kyakkyawan misali. Da dan uwanka ya samu kana zagi kana la'anta. To yanzu fa ya muka ji kun yi shiru? Kai ka ce ba wata kujerar minista in ba ta Isa Ali Pantami ba. To gashi ya sauka, ya ba kori. Gashi an ɗauko wani an sa. To shi kuma wannan fa shi baya laifi wanda aka sa? Ko sunansa an sani? Ka ji ƴan uwan suna zagin sa? To duk lokacin da mutumin kirki ya samu matsayi a gwamnati a cikin mu, mu muke yaƙarsa. Ka ji wani malamin addini, wani limamin masallaci ya shiga majalisa ko an ɗauke shi zai zagu a ce wu sun lalace. Amma wannan fa malami ne na coci. Wallahi da idona a lokacin da suke mulki, da idona na shiga villa, na shiga wani uzuri ya kai ni a lokacin, wallahi da idona wani ya nuna ce kaga motocin Osinbajo yana tafiya coci ranar Lahadi. Coci a ciki shi ake jira ya zo ya wannan, sai ya je coci duk Lahadi. Yayi ya gama, shi bai laifi ba, amma malamin addini ya isa. Haka za ku yi duk ku kori mutanen kirki a cikin siyasar, ku bar mutanen banza, 'yan iskan gari su shiga su zo su yi muku azaba. Yanzu mutumin kirki tsoro ma yake ji ya samu kaza. In dai za a ɗauki kujera a ba wani mutumin arziki a cikin mutum, sai mun tsine mai, sai mun zage shi. Baƙin ciki da hassada ta mana yawa. Don Allah mu gyara, mu kyautata. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Wala tahinu wala tahzanu. Kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki. Wa antumul a'launa, ku ne madaukaka, haka Allah ya alƙawari. Amma me? In kuna da imani. Da haka wata ajanda ce aka kawo ta me? A raba tsakanin malaman addini da mabiya. Ita ce ajandar. Yanzu ai ga gwamnatin nan, Allah ya san iya adadin kujerun da, ba ni sunan shi, kujerun da ƙungiyar CAN aka bata a gwamnatin nan. Suka shiga suka penetrating. Muku gashi ana da'awar musulmi musulmi ne a cikin gwamnatin. Me muke da shi? Abin da ya kamata ma ku yi kuka kenan, me ake da shi, me aka bayar, me suka ba wa mutane, me suka yi musu? Ka je ka lissafa ka ga kujerun da aka ba waɗancan mutane, me mu muka samu? Ba zagin da Kiristoci ba su yi wa musulmi ba a wannan siyasar. Sun zaga iya zagi, duk muna da shi a wayoyinmu a rubuce. Barazanar ƙasa za ta watse, barazanar za a yi bala'i, barazanar za a yi kaza. Allah ya kunyata su, aka zo aka ci zaɓen. Amma kuma abin mamaki, ba wanda ya fi cin moriyar gwamnatin sama da su. Kaji sun sake magana? Shiru kake ji. Sun gama shiri kuma yanzu zaɓe na gaba, gashi an zo an yi zaɓen, kun zagi kanku, kun tsune kanku albarka. Kuma yanzu in an zo zaɓen, duk wani musulmi da ya je ya ɗauko duk kirkinsa ya nemo wani ɗan uwansa musulmi, ‘yan uwansa musulmi ne za su la'ance shi, zage su, ce ba za su yi ba. Mu da kanmu mun gayyato wa kanmu kafirci. Nan gaba kan saura ma a samu ‘yan kamfen ɗin kafir kafir. Wallahi waye zai wani succeeding yanzu? Ai babu.
Daman sun gaya mana ba kun yi ba, sai mun yaƙe ku, kuma sun yaƙe mu, ko shekara ɗaya ba a yi ba sun ci nasara. Sun ci. Kai da kanka kana faɗa da musuluncinka. Kada ɗan uwanka musulmi ya zama wani saboda ya yi wani laifi. To fir'aunoni su zo su karɓi gwamnatin, ita kuma sai a zuba a gani. Karka yadda ka zagi addininka, karka yadda ka yi faɗa da musuluncinka. Wallahi, don haka don Allah samari matasa, ni ku ne damuwata. Ku waye, ku zama wayayyu, ku yi ilimi na zamani da na addini. Kar ku yadda wani ya ja ku a ƙasa. Kun wuce nan, tunanin ku ya wuce nan. Duk mai karanta Ƙur'ani, duk wanda yake karanta tarihin musulunci ya san wannan abin makirci ne na maƙiya abokanan gaba. Sun hana mu zaman lafiya, sun hana mu nutsuwa. Talaucin da yake cikin arewa yau bai zai lissafu ba. Ga faɗa, ga zubar da jini, ga kidnapping, ga rashin noma, ga yunwa, ga babu, babu, babu. Kuma duk abin da ake neman shiru, ba abin da ya canja, sai tsada ce take ta ƙaruwa. Har yau ba a daina ƙara farashin kaya ba. Buƙatar mu ta biya? Ba ta biya ba, saboda ba mu karɓi shawara Allah ba. Ba mu yadda cewa Allah shine mai yi ba. Ba mu da aminci. Yanzu an fara bin gida-gida ana kashe mutane. Ko shekaran jiya nan a nan Tukuntawa cikin dare aka kama wasu da bindigogi suna neman wani za su kashe shi a cikin gari. An kama sarki na yanka musulmi, sarkin yanka musulmi, ‘yan uwansa musulmi sun kama sun harbe shi. Ba arne ɗaya da ya kashe sarkin Gobir, duk masu sallah ne. Lalacewa ta kai yau gwamnati ita ce wai za a ce ta tara kuɗi ta kai wa ɓarawo kuɗi, ta rarrashe shi ta ce ya ba da wanda ya sata. Gwamnati mai kayan yaƙi, mai kayan faɗa, mai kayan kaza, mai kayan kaza. Lokacin da aka zo ana kaza kaza da Nijar, har an fara tattarawa ana cewa muna da makami za a yaƙi Nijar. Kuna da ƙarfin yaƙar Nijar, amma ba ku da ƙarfin yaƙar ɓarayin da suke cikin daji a garuruwan kuma. Kowa ya sallama. Kuma abin da zai baka mamaki, kamar ba masu kuɗi a kudu, kamar ba masu mulki a kudu, kamar ba, gaba ɗaya abin ya dawo arewa. Ya ƙare a Maiduguri, sun kashe Maiduguri kam dama, suna ta kashe ta har yanzu. An dawo Naija, abin tausayi, an shiga Zamfara, bayin Allah mutanen kirki dajin su bai zai yiwu ba. Sokoto, ina ne, Kebbi, duk an kewaye mu da kisa da zubar da jini. Yanzu lissafin da ake yi, rashin noman da aka yi bana ma ya ma fi na baya, illa 'yan wurare ne kaɗan. Ga damana Allah ya yi albarka, amma ba a nomawa, wurare da yawa ba za su nomu ba. Shi yasa ko misalin saukar masara babu. Sun sace mu, sun kama mu, sun kame dajin, sun hana mu yi noman. Suna da makamai a hannunsu, kuma waɗanda suke 'yan masu kuɗin a cikinmu an zo ana sace su. Hanyoyinmu ba mu da aminci. Masara ta mana tsada a gari, shinkafa ba za ta ciwu ba, asibiti in ka je ba magani, kana cikin gidanka kana tsorace, kana kan hanyar tafiya neman kasuwarka kana tsorace. Yanzu wani yake gaya min, ɗan kasuwa ne, ya ce, "Malam, Chadi na je." Ku yi haƙuri mu rinƙa gaya wa kanmu abin da ƙasar nan take ciki, saboda ko Allah zai sa a zuciyar wasu, Allah sa su gyara. Wallahi ko sati 2 ba a wuce ba. 'Yan kasuwa ne na Chadi, Kamaru, da suke zuwa irin jihar Kano, Lagos, ina ne su sayi kayayyaki, saboda Najeriya akwai albarka har yanzu. Tireloli ne kayan, an yi lissafi sun kai kayan biliyan 12 zuwa 13. Tireloli ne iya ganinka suka haɗu suka yi kwamba za su fita Kamaru, sun bar Maiduguri. Mutumin ya ce, "Wallahi malam, an tsare motocin nan gaba ɗaya, an bunka musu wuta, ƙurmus an ƙone su."
Akwai hotonsu a bidiyo, sai dai su ƙi su nuna saboda kar ma a san me ake ciki a ƙasar. Ya ce wallahi malam, jirgi na rasa, tsautsayi ya sa na biyo hanyar Chadi, in biyo ina ne in taho Maiduguri. Ya ce na ga bala'in da ban taɓa gani ba. Ya ce kaya tirela ta yi sati 2 ana loda mata kaya a nan Kantin Kwari, a Singa, wasu daga Lagos sun siyo wani kaya lodi, kayan abinci, fulawa ne, takalma ne, omo ne, man gyaɗa ne, wane ne, kayan kasuwanci, manya-manyan 'yan kasuwansu da suke zuwa su siyo kaya daga Najeriya su kai waɗannan ƙasashe a raba a Kamaru, a Chadi, a ina ne, a ina ne. An ƙone su ƙurmus. Mutane da gudu suka kai, an kashe na kashewa, kuma ba abin da zai faru. Shine abin da arewa take ciki. Kai yanzu kai ka ma san wannan abun? To duk lokacin da aka kashe kasuwanci, in sun daina zuwa su shigo su sayi kayan, kasuwar mutuwa za ta yi. Ni da kai mai muke saya? Magi ne na 200, 300 muke saya. Ga masu yin cinikin biliyan, mota ɗaya sai ta ɗauki kayan biliyan 1. Akwai motar ta ɗauki kayan biliyan 1. Ka san biliyan 1? Miliyan sau dubu. Wasu sun ɗauki kayan biliyan kaza, an je an bunka musu wuta. To akwai wani ɗan kasuwan da zai sake dawowa ya zo Najeriya sai kaya ɗora tirela? Zancen shine malam, in fa ba a yi tadaruki ba, in fa ba a yi hankali ba, ƙasar nan fa za a watsa ta. Kurin shine zancen. In shugabanninmu ba su ji tsoron Allah ba, ku rinka fa jin abin da ake gaya muku, ku daina mai da shi tatsuniya ko wasa. Ku fa zo mu haɗa kai mu gyara ƙasar nan, mu ci gaba da cin moriyarta, mu zauna lafiya. Kar fa ku jefa mu cikin bala'in da za a zo ƙasar ta watse da faɗa da yaƙi na basasa, ta watse kowa ya kama gaban shi. Kar a yi haka. Ga yunwa, ga rashin tsaro. Wannan su ne makamashin tayar da hankalin al'umma. Yunwa da rashin tsaro duk kuma wannan a Najeriya kan mu dai a arewa dai an gama samun shi. Wannan maganganu duk da na faɗa, na faɗa ne akan nasiha da ƙaunar ƙasata da son 'yan ƙasana, da kuma ni ma ɗan Najeriya ne, kuma ina cikin wannan yanayi da ake ciki, da ƙaunar shugabannina, da ni ina ganin ƙauna ce a gaya musu wannan, duk da cewa ba sa so a gaya musu a haka. Amma gwanda ku ji kowa ya ji, mala'ikun Allah ma su ji. Allah ka shaida mun faɗa musu su gyara. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.